Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku. To yau a cikin shirin namu za mu kawo muku wani bidiyo ne wanda yake na sani kila mai kallo ya riga ya kalla, amma kuma kila bai zurfafa hankalin shi ba akan abin da shi wannan babban malamin mu ya faɗa. Wato a bidiyon an rubuta Dr. Abba Idris Adam, wanda gina kyauta zaton sunan ainihin shi wannan babban malamin namu kenan. Yakan kawo mana hikayoyi da kuma labarai masu tsoratarwa, masu jawo hankali ƙwarai da gaske ga mummunai domin su ƙara imani, ga waɗanda kuma ba shiryayyu ba domin su zama ainihin shiryayyu. A yau bari mu je mu ji wani ainihin nau'in karatu ne malamin namu zai kawo mana a cikin wannan hikaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wani ƙauye, mutanen ƙauye wani abin al'ajabi ya same su. Idan suka je rijiya, suka zura guga domin su ɗebo ruwa, wani abu a cikin rijiyar sai ya yanke gugar. In wannan ya zo ya sa, shi ma in ya sa gugarsa, sai wani abu a cikin rijiya ya yanke gugar. Gaba ɗaya hankalin mutane gan ƙauye ya tashi, domin ana ruwan sha yana nema ya gagara. Duk wanda ya zura rijiya a guga a rijiya, kawai sai wani abu ya yanke igiyar gugar a ciki. Aka zo aka zauna aka tattauna, sai aka ittifaki cewa a samu wani mutum guda ɗaya a zira shi cikin rijiyar ya shiga ya gano me yake faruwa. Aka yi ittifaki, aka samu wani mutum ya ce ya yarda zai shiga. Aka zo bakin rijiya aka ɗaɗɗaura masa igiya, ana ƙoƙarin zira shi, sai ya ce to su waye da waye za su riƙe igiyar? Sai aka ce da wane da wane da wane. Da ya duba sai ya ga babu ɗan uwansa a ciki, sai ya ce a'a, a nemo min ɗan uwana ya zama yana daga cikin wanda za su riƙe wannan igiyar. Aka ce habawa ne, waɗannan mutane ƙarfafa masu ƙarfi ai sun isa. Ya ce a'a, shi dai a kawo ɗan uwansa a saka. Aka je aka nemo ɗan uwansa aka saka a cikin wanda za su riƙe abin nan. Ana zira shi sai ya tarar da ya shiga cewa ashe wani baƙin biri ne ya faɗa ciki, yayi yayi ya fito ya kasa. Suna zira shi kawai sai suka fara jin facal facal, kacau kacau, ana ta rigima faɗa. Kowa da ya tsorata, amma an riƙe igiya gam, an riƙe, an ƙi a saki igiya. Can ya ce to kuja, ya samu ya yi nasara, ya danne kan birin ya riƙe kafafunsa. Ana janyowa, ana janyowa, sai da aka kusa fitowa sai ya cillo birin ya jeho shi waje. Yana jehowa waje, mutane suka riƙe giya, sai suka ga ga wani bakin abu daga cikin rijiya ya tunkaro su. Kawai sai suka sake igiya gaba ɗaya suka gudu. Amma wannan ɗan uwan nashi shine ya ƙi ya sake wannan igiyar, ya riƙe ta gam gam, saboda yana jin cewa akwai ɗan uwansa a ciki, in ya sake ɗan uwansa zai hallaka. Allahu akbar. Darasin da za mu ɗauka a cikin wannan kisa shine ɗan uwa jigo ne, ɗan uwa garkuwa ne. Kar ka yadda wani ya shiga tsakaninka da ɗan uwanka. Kar ka yadda saɓani na yau da gobe su shiga tsakaninka da ɗan uwanka. Kada ka yadda wata maslaha ko wata buƙata ta shiga tsakaninka da ɗan uwanka, domin duk duniya baka da wanda ya fi kusa da kai kamar ɗan uwanka. Ku duba ku gani, inda ba dan ɗan uwansa ya shiga ciki ba, da aka saki igiyar da ya koma watakila kuma ya fada ya mutu ko ya ji ciwo. Allah maɗaukakin sarki ka ƙara mana ƙarfin 'yan uwantaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, babu shakka Doctor ya yi bayani ƙwarai mai tsoratarwa, mai ƙara jawo hankali dangane da 'yan uwantaka. 'Yan uwantaka. Yau ka duba ka gani, za ka ga a gida wa da ƙani, uwa ɗaya uba ɗaya, ba a shiri. Za ka duba ka gani ya da ƙanuwa, uwa ɗaya uba ɗaya, ba a shiri, ana kuma gaba da juna. Har ya kai wani yana neman ran wani, wani yana neman cima wani mutunci. To amma ku duba dangane da irin wannan labari da shi wannan malami ya bayar, a zato, a kuma tunani, a kuma haƙiƙa, babu wanda ya kai ɗan uwanka ainihin girman daraja wurin kare mutuncinka, ainihin kare martabanka. To amma yau an wayi gari 'yan uwa na jini, za ka ga mutum yana cin duniyar ainihin ɗan uwansa, wa iyazu billah, wa iyazu billah. To amma ka duba wancan bawan Allah da zai shiga rijiya, cewa fa su wane ne za su riƙe mana igiya? Aka ce wane da wane ne. Sai ce babu wani ɗan uwana, shi a neman shi ɗan uwan shi. Aka ce a wannan mutanen fa suna da ƙarfi. Ashe abin ba ƙarfi ba ne, a Zuciya ne da kuma sanin martaban wanda ake yin abu don shi. Wannan shi ne magana na gaskiya. A Doctor, Allah ya saka maka da alkhairi da irin wannan faɗakar da mu da kake yi da kuma jawo hankalinmu da kake yi. Ina fata wannan zai zama izina gare mu. Yau idan kana gaba da ɗan uwanka, to do Allah ka ije wannan gaban a gefe, ka je ka rungume shi, ku gafarta ma juna, ku yafe ma juna kafin a koma ga Allah subhanahu wataala. Yau malama da kike kallona, idan kina kiyayya da wata yar uwarki, ba sai uwa ɗaya uba ɗaya ba, muna maganin yan uwa, ba mamaki an haɗa jini ne ma na nesa, ko dangin uwa ko dangin uba ko ɓangaren kakanni, duka yan uwa ne wannan. To Allah idan ana gaba da juna ko akwai wani abu na rashin fahimta da juna, to da zaran mun ji wannan, to mu yi ƙoƙari mu je mu sulhunta kanmu kafin mu je ga Allah subhanahu wata'ala, domin rayuwar ba shi da tabbas. Wani marubuci ne ya rubutu da turanci ya ce, "There are friends who pretends to be friends, but there is a friend who stick closer than a brother." Ka gani, akwai abokai da dama wanda yake kawai za su ainihin hararo ka ne kawai a matsayin su abokai ne, amma kuma ƙarya ne. Ya ce amma akwai wani aboki guda ɗaya wanda kana tare da shi wanda ya fi ɗan uwanka na jini. To kaga abin da ya sa aka ce ya fi ɗan uwanka na jini, ana tunanin cewa ɗan uwanka fa shi zai rufe maka asiri duniya da lahira, ɗan uwa. Shi yasa wancan mutum ya magana ce, "There are friends who pretends to be friends, but there's a friend who is closer than a brother." Ka gani, closer than a brother, saboda an san ɗan uwanka, wani ɗan uwan da turanci, he can take a bullet for you, ma'ana in ya ga za a kashe ka zai iya shiga domin shi ya hallaka kanshi, hallaka shi domin kai ka rayu. Yau a gidanku akwai wanda zai iya ba da ran shi domin ka? Sai ka tsaya ka kalla. Kai a zuciyarka kana jin zaka iya ba da rai domin dan uwanka? Saboda haka Allah ya halicce mu ne yan uwa domin mu zama jinainan juna, masu kariya da juna. Muna fata Allah ya mana kyakkyawan sakamako da alkhairi, ya yafe mana ainihin kurakuranmu. Godiya ga ainihin waɗanda suke kallon mu, suke subscribe din channels ɗin mu. Gaskiya muna jin daɗi ƙwarai da gaske, mun gode. A madadin abokin aiki na Suleiman Sukus da ya riƙe mana kyamara, Salisu Umar ke cewa a ci kallon wannan channel namu, ana subscribing, ana sharing, mun gode.